Na daɗe ina so dama na ƙera mota. To dama ce ban samu ba a wancan lokaci da nake so na yi. Yanzu kuma Allah ya kawo damar, gashi an yi amfani da ita. Sunana Ibrahim Abubakar. Ita dai wannan mota da kake gani, da farko dai sunanta ma dai Kano ɗin kenan, saboda ni ɗan Kano ne kuma mai kishi. To a cikin wannan motar da kake gani, abin da zan ce na nemo wanda ba ni na yi ba, ba za su wuce abubuwa guda uku zuwa huɗu ko kuma zuwa biyar ba. Babban abin da na fara nemowa shine inji. Bayan na nemo inji, sai na nemo ƙafafu kamar yadda kake ganin su, irin na adaidaita sahu ne. Sai na nemo ainihin sitiyari na ƙurƙura. Wa'innan abubuwan su ne manya-manyan abubuwan da na nema wanda na san ba ni na ƙera su ba, ba ni na yi su ba. Amma duk abin da ka gani a cikin motar nan, ni na zauna na yanka shi, na lanƙwasa shi, kuma na walda shi har ya zama cewa na tashi wannan mota kamar yadda kake gani. Wani abun ina so na yi shi, amma sai na sha wahala, sai lokaci na ya ɓaci kafin na yi shi. Kamar wasu lanƙwashe-lanƙwashe haka da huje-huje. Wani sa'ilin in na je gurin da za a yi min huda, sai na wuni. In je tun ƙarfe 10, 5 zan dawo, saboda layi da zan tarar, in samu ɓata lokaci da sauransu. To su ne babban ƙalubale, da kuma rashin kuɗi a hannu, saboda harka ce wadda ake kashe kuɗi a cikinta. Ni kuma na ɗauko shi ba wai ko aikin ba wai tanadin shi ne ba. To amma dai da yake da sannu-sannu ana yi kaɗan ana jefarwa, ana yi kaɗan ana jefarwa, gashi kuma an zo an kusa kammala ta gaba ɗaya. Na samu taimako daga wasu mutane, sun taimaka min, sun nuna kishin abun kuma sun nuna suna so na yi abun. Amma dai kamar wasu masu kuɗi haka ko kuma gwamnati, to ba mu samu wannan ba, amma dai muna sa rai insha Allah. Musamman a cikin masu buƙata ta musamman. Muna da masu basira wayanda suke iya ƙirƙirar wani abu na ban mamaki wanda ba mai buƙata ta musamman ba ma wani baya iya yi. To abin da nake so in ba su shawara, su yi ƙoƙari su fito da basirar da Allah ya ba su, su nuna wa duniya su gani cewa dan Allah ya yi su a haka, sun samu naƙasa ta wani ɓangare. To hakan ba yana nufin cewa sun naƙasa ba ne ba abin da za su iya yi. Matuƙar ya san yana da wani tunani wanda zai taimaka, wanda zai nuna wa cewa duniya ƙasarsa ita ma fa ba a batta a baya ba, mu ma za mu iya yin duk abin da sauran ƙasashe suke yi. To ya fito ya nuna ta haka ne insha Allahu zai samu dacewa, zai samu taimako ta ɓangarori da dama ta inda shi kansa bai yi zato ba.